Wani mutum wanda shi gidan ne ya kunci, sai ake so sai a aurar da wayar yake so, tun da gidan ya kunci da gidan ba a iya ɗauka, shine aka samu wani dai ya dai kukuta ya aure yar, shi ma bai da ko sisi, ake so dai abin nan. Kuma zancen ya zo guri na, ta ce wannan auren kuna so ku yi shi ne dan addini ko kuma kawai kana so kai ka rabu da ita ne? Ku gane, kawai saboda gidan ya muku me kunci, bari ka zo ka rage yawan, ka ɗauke ta ka ba ta wanda ba zai iya me ci da ita bai shayar da ita. Na ce tun da gidan ya yi kunci, ka koma ƙauye mana. A ƙauye akwai gurin da yake da mai yalwa. Da Allah malamai mu fahimci mace fa mutunci, amma irin wannan a ce za a ɗauki mace aurenta wai a biyan bashi da shi, ni ban ma taɓa jin abin nan ba gaskiya. Ya mun muni da yawa, ya mun muni. Sannan kuma ta yi magana a fito a ce wai ta ƙiwa iyayenta ne, saboda ta ce ba ta so, ta ce ba ta so in ba ta san sa, in kuma tana so ta yadda. Ku gane, amma in ba ta so kawai ba ta so. Ba a yi wa mace auren me dole a shari'a, babu ita. Ko iyaye ko malamai ko hukuma ba ta ɗaura mace auren me dole. In aka ɗaura ma bai ba. Shi yasa in da ta kai kotu ta ce an mata auren dole, auren is null and me and void, babu shi. Ba maganar saki ba ne, babu wannan auren. Allah mana jagoranci.